To masu kallon mu, har yanzu dai muna wannan farfajiya ta yadda ake koyan aikin hannu. Don haka ku ci gaba da biyo mu don mu ci gaba da jin yaya wace hanya muke za a bi a koya mana yaya za a yi wannan aikin na hannu. Sai ku biyo mu. To malam, na ga yanzu me sai mu ci gaba da bayani.
Yawwa, yadda ake yi sannan Ka siyo step collar daga shago, sai ka yanka ta, ka daidaita iya faɗin yadda kake son aikinka ya zamto ya yi covering a rigarka.
Ok, ya fita?
Idan ka daidaita shi.
An ce step collar, wato kamar wannan ita ce dai step collar.
Yawwa, wannan ita ce step collar. Ita ce wacce ake amfani da ita a yanka, domin wani yadin yana da laushi. Laushin nan kuma yana kawo ya tattare. Amma idan ka saka wannan, zai zamto ya yi ƙwari, ba zai tattare ma ba.
Ba zai
Za ka zuba aikinka yadda kake so.
To yanzu kamar wannan aikin da kake yi, na ga kayi nisa ma da aikin. Wace hanya zan bi wajen misali wajen shirya zaren nan gashi misali? Ai daman ka nuna min allura cewa ai allurar nan ita zan ɗauka in ci gaba da sokawa har in ƙarasa aikin.
Ƙwarai ma kuwa. To farko dai kafin ka zo ka zuba wannan, yanayin da ake ce mai style. Wannan da nake yi ne ake ce mai style. To kafin ka zo zuba style sai ka yi kwashe. Ma'ana aka ce kwashe, sai ka yi rounding ɗin rigar gaba ɗaya. Ka gama. Tukunna sai ka zo kuma ka ɗora kwalliya.
Kwalliya.
Eh, kwalliya shine style. Shine yanzu wannan kwalliya ce nake yi, na gama style. Ta hanyar haka. Yanzu idan ka zo ka riƙe allurar ka haka.
Misali na riƙe allura.
Eh, ka riƙe ta haka. Zare ta. In ka riƙe ta haka, ka ga ta? Kamar bari in gwada ma ɗaya. Sai kai haka ka soka na ɓangaren nan, na ɓangaren dama. Sai ka fito da shi ta ɓangaren hagu. Kaga ai guda biyu ne, dama da hagu.
Guda biyu ne ga su.
To in ka soka ka fito da shi, to kana ja, kaga ka ɗaure su.
Na ɗaure su.
To haka ake yi. Sannan kuma akwai wani abu da ake
Yanzu misali ka ce in soka haka. Ta ɓangaren ina?
Na ɓangaren daman za ka soka, sai ka fito da shi ta ɓangaren hagu.
Na'am, yin soka ta ɓangaren dama.
Eh, in ka soka shi, sai ka fito da shi ta jikin ɗayan.
Ta jikin ɗayan.
Eh.
Ta ɓangaren hagu kenan.
Yawwa, kamar haka.
Ikon Allah. Wato haka zan yi.
Yawwa, to haka.
Da haka da haka.
Idan kai haka, yawwa, da haka da haka. To haka haka kai ga cimma inda kake so.
Na'am, wato dai daki daki tun daga wannan sharaba da ake kira sharaba za ka fara sa.
Ka gani? Daki daki, ƙwarai. Ƙwarai ma kuwa.
Ka yi rawun ɗin rigar gaba ɗayanta.
rigar gaba Na'am, eh, na'am.
Sannan sai ka zo kuma ka ci gaba da wannan adon na baya.
Eh, ƙwarai ma kuwa. Adon ƙwarai, style. Shine haka ake yi.
Yawwa. To yanzu mataki kuma na gaba yanzu bayan mun yi wannan, sai kuma me yanzu ya kamata a ci gaba?
To sannan idan aka ƙarasa aka gama riga har zuwa nan, za a zo a haɗa ta haka, sai a kulle ta.
A kulle ta.
Zuwa daidai nan inda wuyan mutum zai tsaya.
Nan kenan.
Eh, idan aka kulle riga, sannan kuma bayan ka gama sai kai cibiya a nan gurin.
Eh, akwai cibiya da ake yi.
Eh, ana yin cibiya. Idan an gama cibiya kuma, sai a je a samu dutsen guga, a cika shi da garwashin wuta. Yayi zafin nan, sai a ajiye riga a shafa mata ruwa. Sai a sa tsumma a kai, sai a goge, a goge.
A sa
To wannan gogewar shine yake ƙyalli.
Yake sa ta yi ƙyalli. Wato ka ga abin kamar wanda ya fito daga kamfani.
Eh, idan ta yi ƙyalli, Yawwa, ƙwarai ƙwarai. To ruwa ne kawai da tsumma da ake yi. Sai a saka a goge ta, in ta gogu za a ga tana ɗaukan hankali. To wannan ita ce yadda ake yi.
To masha Allah. To masu kallon mu, kun ga dai ga yanda muka ƙarƙare da wannan magana, kuma wannan somin taɓi ne. Kamar yadda muka gaya muku, inda kun ci gaba da biyo mu a wannan channel namu mai suna Nguru TV, za mu dinga kawo muku ayyuka kala-kala na hannu da ake yi don taimakawa junanmu ta yadda za mu koyi sana'a. Don haka ku je ku danna mana subscribing, insha Allah za ku samu wannan shirye-shirye namu da zarar mun ɗora. Sai ku ci gaba da biyo mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.